Na farko, Shehu Ibrahim baya da ƙabilanci, cewa shi Walfu ne, kai Bahaushe ne, ko ƙabilancin ƙasa, cewa shi ɗan Singal, kai ɗan Najeriya, baya da wannan. Idan aka tafiya da Shehu don mun yi, da an shiga gari farkon abin da zai tambaya, ƙarfe nawa kuke sallah a zahar, ƙarfe nawa la'asar, ƙarfe nawa magariba, ƙarfe nawa isha'i, ƙarfe nawa asuba? Da an faɗa masa ya kiyaye. Kaga anan bai wasa da sallah. Don haka idan muka ga wasu mutane suna wasa da sallah, sun ba koyarwar Shehu. Idan muka ga wasu mutane sun sa 'ya'yansu gaba kawai, ba su da 'ya'yan mutane, sun saki tarbiyyar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim na mutane ne, na kowa da kowa. Billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal fatih lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرين والأنصار. Yan uwa, ina son yi wani ɗan bayani takaitacce, ko kuma in kira mu, in yi kira gare mu baki ɗaya, musamman mu da muka saura 'yan mazan jiya, kamar yadda kuke cewa ku samari 'yan mazan jiya. Na'am, ko kun ce mana 'yan mazan shekaran jiya, mun yadda. To akan matsayin nan namu wanda ya samu ke ta wannan taro, ina son in faɗi waɗansu halaye na Shehu Ibrahim Inyas da irin zaman da muka gani yake yi da jama'a baki ɗaya. Na farko, Shehu Ibrahim baya da ƙabilanci, cewa shi Walfu ne, kai Bahaushe ne, ko ƙabilancin ƙasa, cewa shi ɗan Singal, kai ɗan Najeriya, baya da wannan. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauki kowa nashi ne, ya ɗauki kowa ɗansa ne. Shi ya sama bai gwada 'ya'yan shi ba. Shehu Ibrahim 'ya'yan mutane ya gwada. Yanzu a hadarar Shehu Ibrahim, idan ka tambaya aka ce da kai wane ne babban ɗan Shehu Ibrahim, ba a ce ma waye babban ɗan Shehu Ibrahim ta hanyar ɗaga darajar, sai dai a ce ka tambaye waye babban almajirin Shehu Ibrahim, za a ce maka Sayyidi Aliyu Sisa. Sayyidi Aliyu Sisa ma ba Walhu ba ne, asalin su inda suka fito wajen Gambia ne, siriri ne, amma shine babban almajirinsa wanda ya ɗauki yassa ta farko ya ba shi aurenta, ita ce ta haifi Imamuna Hassan, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa rahama, ta wanda ya yi limanci har ya rasu. Har yanzu limami na yanzu, Imamu Shehu Ahmad Tijani Sisai, ɗanta ne. Har yanzu annaɗiƙun rasmi littariƙati li'a'ilatul Inyasiya, har yanzu ɗanta ne, Shehu Muhammadu Mahi Sise. To kaga yanzu a nan idan ka dubi harkokinsu, za ka san cewa Shehu Ibrahim mutum ne shi wanda yake ya ɗauko halaƙun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da ya yi wasiya, sai dai Ali ya ce ci gaba da limanci da kama kamar yadda Annabi Muhammadu ya sa Sayyidina Abubakar yi ma mutane sallah, har da shi ya bi. Al'adun Shehu Ibrahim bai taɓa gwada ɗansa ba, sai 'ya'yan mutane ya ban ma Allah. Yanzu Allah ne ke gwada 'ya'yan shi. Kamar yadda na fara faɗa muku da farko, bai da ƙabilancin jinsi, bai da ƙabilancin addini, bai da ƙabilancin ƙasa. Me yasa? Saboda shi magajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta wani idan za a fahimta, ko mu ce mai tsananin koyi da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan inna arsalnaka kafatan linnasi, Shehu ya riƙe ta, yana amfani da ita. Don haka bai cewa wannan nashi, wancan ba nashi ba. Idan aka tafiya da Shehu don mun yi, da an shiga gari farkon abin da zai tambaya, ƙarfe nawa kuke sallah a zahar, ƙarfe nawa la'asar, ƙarfe nawa magariba, ƙarfe nawa isha'i, ƙarfe nawa asuba? Da an faɗa masa ya kiyaye.
Da ya kiyaye waɗannan lokaci na sai ya ce salatu dhuhr yanzu fa ya zo, bai san da wani lokaci kuke ba don tsananin kiyaye sallah. Kamar yadda na faɗa wata rana a cikin wani program da muka yi da ku, ina cewa mun yi tafiya da shi, mun je aikin hajji da shi. Hajjinsa na ƙarshe da ya yi, wanda aka fara 1971 aka ƙare January 1972. Jirgin da muka shiga daga Lagos zuwa Beirut, Beirut zuwa Jidda, mun kwana a Beirut. An zo airport, dama na gaya muku al'adarsa, ƙarfe nawa ake azhar, ƙarfe nawa la'asar, an faɗa masa. An yi kiran jirgi a zo a shiga Beirut to Jadda. Shehu ya duba agogo sai ga lokacin da aka ce na sallah ya kai wannan sallar. Sai ya ce wa malami na, Malam Sani Awal Sani, kulli rufaqa'una man kana mutawadda'an falyatahayya alayhi salatu, man lam yakun mutawadda'an falyatawadda. Faɗa ma 'yan rakiyar mu, abokan tafiyar mu, wanda ke da alwala shi ke ya shirya mai sallah, wanda ba shi da ita ya je ya alwala mai sallah. Mutane sun shiga suna alwala, masu jirgi suka zo, yalla faddal faddal jirgi ka yalla ce wada kaza. Aka gaya mashi, ya ce ku rabu da su, lokacin sallah ya kai, iyaka jirgi ba ya tahe ban mu ba, sai mu shiga wani. Idan sallah ta ban mu yanzu wanda muka shiga jirgin wake da tabbas za mu rayu, mu tahi lahira da bashin sallah. Tun a nan ya faɗi maganar da kuma ta tabbata, shi ba zai mutu ba da bashin sallah, bai kuma mutu ba da bashin sallah. Ya yi sallar la'asar kafin magarba Allah ya karɓi ransa a London. Kaga bai mutu ba da bashin sallah. Masu jirgi suka yi ta hauragiya, to mu ina romu da magana su, maka gwada ma ba mijin larabcin ba mijin turancin. Sai da aka yi raula aka sallame, kowa ya shiga jirgi, sannan ya miƙe hankali kwance. Sai suna tambaya, wannan wani irin mutum ne? Ba mu taɓa ganin mutumin da yana ya zo nan ba iyafar lokacin shiga jirgi ya ci shi sai ya yi sallah. Ce wannan aikinsa kenan. Kaga anan bai wasa da sallah. Don haka idan muka ga wasu mutane suna wasa da sallah, sun ba koyarwar Shehu. Idan muka ga wasu mutane sun sa 'ya'yansu gaba kawai, ba su da 'ya'yan mutane, sun saki tarbiyyar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim na mutane ne, na kowa da kowa. Ita fairan nan da addinin nan da matsayi, gwargwadon yadda kai aiki za ka samu. Faƙadar ma tuhibbuhu tanalu, gwargwadon yadda kake son waliyin zamani, sahibul wakaci zamani, za ka samu daraja da martaba. To saboda haka Shehu Ibrahim yana da makarimul akhlaqi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fala ajaba, na gaya muku duk abin da Annabi yayi shi Shehu ke koyi. Akwai ma wani abin da ya fi komai haɗari na maida mutum ɗanka kamar yadda Annabi ya yi. Shehu Ibrahim a gabanmu a Legas, ɓoye Allah da aka yi haka tana nan da rai. Matar Alhaji Labaran, Allah ya kara mashi rahama, ban sai in faɗi sunanta, amma na faɗi sunan mijinta tunda kowa ya san Shehu na sauka gidan shi, kuma matar ba guda ba ce, don haka baka san kowa ce ce ba, in ma ka san matan, amma ni na sani, ita ta san na sani. Sai da Maryam yassa da ta rasu, matarsa iya Balkisu, yar ambasado Alhaji Abdulmaliki, wannan tafiya da ita aka zo a ɗakinsa. Waccan matan tana da 'ya'ya, ƙila ma har da jikoki lokacin. Ya ce Shehu ya ce Balkisu ta ba ta mama ta sha, don ta ce Shehu ka mai da ni yakka, ina son in zama yakka. Ya za ka zama yalwan mutum ya zama kai ka haife shi, cikin matan ka wani ya haife shi. Aka ba ta, ya ce ta ja kurin ko ba komi ta haɗe, ya ce to da ke da Maryam, haka Shehu ya ce anti wa Maryam sani kullahum hiya wa Maryam sawa'un indi.
Ya gaya muku da Maryam ɗiyar Shehu da Ibrahim da kuka sani, sai ya da Maryam da ta rasu 'yan watanni da suka wuce, da wani Shehu ce sun zama daidai, saboda annabi ya taɓa yi. Shi yana son kowane abu annabi ya yi koyi da abu. Wannan ita ce koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da muka gani, ba muka je ba, da muka gani da idonmu. Don haka idan mutum ya kauce, shi ya san ya kauce, ya kuma san mu mun san ya kauce. Amma mun riga mun san Allah ya ba kowane mutum martaba da daraja irin wanda ya ga dama ya bashi. Kuma Hausa suna cewa duk mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Da za a samu waɗanda za su cika goma ɗin nan, ma'ana su bi abin da Shehu Ibrahim ya yi sau da ƙafa, to da an samu Shehu Ibrahim ɗin. Amma saboda matsayinsa farda ne, fardul jami'i, don haka sai kowa yana tafiya sai nan ya kauce. In ya kauce, duk wanda ya kauce ya sani, in bai sani ba mu mun sani, billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma wannan bai dame mu ba. Abin da ya dame mu son Shehu. Mu ma mun san akwai inda muka kaucen, mun sani, mun san inda ake cewa mun kaucin ba mu kauce ba. Kuma kamar ni ana tuhuma na ko zargi na ko kuma yi mani shace faɗi cewa ba na girmama kowa, na rena na gaba. Wallahi ko dai ban rena na gaba ba, ina ba kowa girma, amma ba ni tsoron kowa. Kuma kowa ya kauce ma abin da Shehu ya yi wanda ni na sani. Kada ku ce ko kwana biyu uku, na shekara 10 hannun Shehu Sani Awwalu ya kai ni Kaulaha, na zauna Kaulaha kuma da na zauna walillahi alhamdu a gidan Shehu. Don haka na san abin da aka yi. Idan na ga ya saba, na san ya saba, zan ja baya. Ba zan ce ya saba ba, don akwai wasu mutane Allah na ba su wata daraja ta idan ma sun faɗi gaskiya dama gaskiya ce, idan ma suka faɗi wani gaskiya ita ma gaskiya za a ɗauke ta, amma tsakaninsu da Allah sun sani. Sannan kuma akwai waɗansu suna son su burge, su ce mun yi kaza da Shehu, mun yi kaza da Shehu, Shehu haka. Wasu kuma ba kamar ni ba ruwana da wata burgewa, amma kuna ji na ko jiya na ce walillahi alhamdu mun yi ci abinci da Shehu, mun ga Shehu, mun yi tafiya da Shehu, har mun je wajen Annabi Muhammadu mun raka Shehu, ƙarshe kenan. To wanda ya ce ba haka bai daga hannu, tun da gaskiya na su faɗa, kuma ba na faɗa ba ne don mi, don alfahari, na faɗa ne don a sani. Don na so in kawo shi rashin lokaci a jiya, shine dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya, muke taro shekara-shekara domin samari su ji irin abubuwan da Shehu ya yi, halayensa, komai nasa ga bakin waɗanda suka gani, ba labari ba, ba wani ya gaya mani ba. Wannan shine koyewa Shehu. Abinda nake roƙo a wajen Allah, dukkan mu inda muka kauce Allah ya sa mu gyara. Ka walillahi alhamdu wa shukur, halayen Shehu abun ai koyi da shi ne. Ina tuna ƙarshen maulidin da Sayyidi Aliyu Sisa yayi, ba daga gare shi Allah ya karɓi ransa. Sayyidi Aliyu da na gaya maku babban almajirinsa, wanda yake shine mahaifin Imamu Hassan, Imamu Tijani, Sheikh Mahi Sise. Tun da aka kafa maulidi bai taɓa fashin ya zauna ba daga farko har ƙarshe sai wannan shekara. Mu muna zuwa, muna ana tare, sai ya ce ba zai iya hitowa ba, amma in an gama da safe za a yi addu'a a kawo shi, a zo a yi addu'a. Da aka gama, Halifa Shehu Abdullahi ya ce a je a ɗauko Sayyidi Ali. Aka ɗauko shi aka zo da shi ya zauna. Wannan yanzu haka ba a rasa mutum da ya kai 100,000 kaza, ban san ce miliyan, waɗanda a gabansu aka yi. Ko ni ina da mutumin da ya kai 50 da waɗanda ba su mutu ba, waɗanda gabansu aka yi. Da ya so, jama'a salamu alaikum. Tun da aka fara kafa maulidin nan kullum da ni ake daga farko har ƙarshe. Yau da Allah ya sa gashi na kasa zama saboda lalurar ciwo.
Amma abin da nake son in faɗa shine, 'yan uwana almajiran Shehu na nan garin Kaulaha, shugabanninmu 'ya'yan Shehu Ibrahim na nan Kaulaha daga duk inda suke, ya kawo misali akan mutum biyu. Waɗannan mutum biyu wane ne? Shehu Sani Hassan Kafanga, Shehu Sani Kafanga na Kano, uban Halifa Faruku da Allah ya karɓa kwanan nan, da Alhaji Adamu baban makaranta na Kumasi, Ghana. Don shekarar nan ita ce ita ma shekara ta ƙarshe ta halartar maulidi Kaulaha da Fas, ziyarar Shehu Tijjani ta Shehu Sani Kafanga. Sai an riƙa shi ya tashi, sai an riƙa shi ya zanna. Sai Shehu Aliyu sai ya kawo misali da su, ya ce jama'a, abin da yasa nake ce maku mu sauko daga cewa mu mutanen Kaulaha, mu manyan almajiran Shehu, 'ya'yan Shehu, ku sauko da cewa ko 'ya'yan Shehu ne, mu yi koyi da ayyukan Shehu. Kuma aiki sai da ihlasi da dawama. Bawan Allah nan ya ce, bawan Allah nan a bakinsa Malam Sani Kafanga, na san shi sabo yana da ƙarfi. Da aka yi aikin masallacin nan a guje suke zuwa su ɗauko ƙasa su zo don tsananin ƙarfi, ba wai zuba, sai sun ɗaga kwanan sannan su zube kuma su koma a guje. Yau kun ga sai an riƙa shi ya tashi, sai an riƙa shi ya zanna, amma saboda alƙawari bai daina zuwa ba. Kun san ɗan adam bai san naƙasu, aka ce ƙwarai ko. Ya ce to daga fa Kano da ya taso da Turawa, kowa ya san hilin jirgi duniya ne, bai ji kunyan a gan shi ba, bai ɗauki wani na ƙasa mutum da ya san manufar shi za shi wajen Shehu Ibrahim. Kuma kasancewa Shehu ya rasu bai hana shi zuwa ba. Haka dattijan can baban makaranta, kun ga yadda yake shi ma ba su bari ba. To yan uwa, ina son ku san cewa duk wanda ya riƙe abin da Shehu Ibrahim ya yi to malami kenan. Kada ku yayan Shehu da jikoki in an taɓa mutum za na Kairo, daga Kairo nike malantaka. Wanda ya riƙe abin da Shehu Ibrahim ya don shine malamin malamai. Duk abin da Shehu Ibrahim ya kan hanya yake, saboda haka sun riƙe. Abin da nake son gaya muku yan uwana almajiran Shehu, kun ga ba mu samun abin duniya sai mun je Najeriya. In mun je su ba mu, in sun zo su kawo su ba mu. Har ma sai mutum in an bashi ya ce kamar ni za ka ba wannan. Ga annabi ya ce khairul uliya khairun min yadi sufla. To kai me ka kai mashi? Don haka ku duba sakamakon tun yanzu. Duk in ka ga wani littafi na Shehu Ibrahim an buga Najeriya, daga Najeriya ne. To kamar yadda abun duniya ba mu samun shi sai mun je Najeriya ko sun zo sun kawo mana, idan muka sake muka bi turbar da muke bi ba mu bi tasu ba, Shehu Ibrahim Inyass ɗin ma sai mun je canza mu same shi. Magana ce mai ƙarfi. Bayan ya gama sai Khalifa Shehu Abdullahi, wannan ba labari ba, a gaban mu akai, ya ce to mun ɗauko dattijan nan don ya rufe taro da addu'a, kuma ya buɗe taro. Abin da ya faɗi gaskiya ne. Amma shi Halifa shi Abdullahi mu mun san ba a ciki. Ya ce amma ba kowa ba, ai babu kawar wannan maulidin sai su. Kuma mutumin da ya baro ba wanda yake rutsa ido kawai ya gan shi nan, ko ka shigo mota ko jirgin sama. Saboda haka wani abu kuma kana da buƙatar kuɗin nan, kuma ka zo ka ba da hadiya ko mun ƙanƙanta, ai ka fi wanda ya karɓa, kamar yadda dattijan nan ya ce. Don haka yan uwana 'ya'yan Shehu Ibrahim, ina muku magana a matsayin ni ne babba kuma halifar Shehu Ibrahim. Wannan abin na tabbatar da abin da ya faɗi gaskiya ne, mu janye shi. Wanda duk ya baka ka gode ka karɓa. Kuma wallahi na yarda in muka sake shehun ma canza mu je neman shi. To wannan duk a gaban mu akai. Me ya kawo duk abin da Shehu Ibrahim ya yi? Karatu ne. In ka riƙe ka zama malami, in ka bi dole a bi ka. Dama sufaye sun ce wa man hadama hudima, man qaddamnahu qaddamnahu. Don haka yan uwa, Mu koma koyarwar da Shehu Ibrahim ya yi mana, waɗanda suka sani, waɗanda suka gani, waɗanda ba su sani ba su tambaye mu, mu faɗa musu, mu mun sani. Kuma ya kamata a san Shehu na Allah ne. In ba na Allah ba, ba wanda za a ja sunansa a irin wannan taron. Allah maɗaukakin sarki abin da ya ce, wa'a tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wasu suna tawili da cewa abu ya kasaita ne. A'a, eh, ya kasaita, haka ake so, amma kuma fa to wala tafarraqu fa. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, alqur'ani ne. To saboda haka yan uwa, mu ƙara fahimtar juna. Ina kira mu ƙara amince ma juna. Shehu Ibrahim ya yi wani littafi, duk abin da sufaye suka faɗi a kan tasawufi, wannan littafin mai 'yan shekaru kaɗan ya haɗa su, shine Ruhul Adab. Allah ce mu girmama juna, mu zama 'yan uwa, na ƙasa ya girmama. Wannan ma kuma har yau hadisin Annabi ne ya fassara: Alkabiri yarhamu sagir wa sagir, menene, wa sagiru yaktarmu alkabir. Yara su girmama na gaba da su manyan su, su kuma manyan don sun kai to su tausaya wa na ƙasa, su yi masa adalci. Shine jin kan. Ba mai jin kan wani sai Allah, amma su yi masa adalci. Wannan shine kira na ga 'yan uwanmu, mu haɗa kai. Muna da maƙiya da suke yaƙanmu. Wata rana ina son in ƙare da wannan, ko da da lokaci ko ba lokaci. A da Malam Nasiru Kabara, Sheikh Malam Nasiru Kabara ke ma Shehu tafinta. Dalili kuma tun da a Kano su ne malaman da ke zartar da komai a gidan sarkin Kano, wanda Hausa ke cewa malam fada, su ke zanen suna, su ke ɗaurin aure, su ke tafsiri, su ke komi. Don haka da Shehu Ibrahim ya zo, su ke tafinta. Amma sai namu da suka yunkuru, sai Shehu Tijani Usman yan mota, sai shi ya zama shine ke tafinta. Sai abu ya shiga tsakani. Da wannan lokacin ba magana Shehu Nasiru Kabara Bakadire, Shehu Ibrahim Batijani, ana tare tafiya, duk sufaye ne. Sai Shehu Ibrahim ya ce masu, wannan a bakin Malam Nasiru Kabara nake ji, ba da nan akai, a Funtuwa ya faɗa, ya zo ziyarar Shehu Usman Dan Fodiyo, ba a taɓa taron shi ba ko aka raka shi, sai aka ce ai ya wuce, an san kwanakan da yake. Sai aka faɗa, aka turo wasu mutane daga Funtuwa. Sa'an ni ina Funtuwa, in an jirar da Shehu Nasiru Kabara zai koma a faɗa. Muka fito da ni, aka fito taransa nan mai ruwa, ba su san ma an zo taransa ba. Sai da suka zo ga suna akai ta daga hannu, ya ce a tsaya. Ce to mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne nan Funtuwa, an wuce ba mu sani ba, bayan an wuce muka sani, muna son a zo a sha ruwa kafin a wuce Kano. An tanar ce Allahu akbar, bismillah. Aka je. Sa'an nan Shehu Abubakar Alti Funtuwa, an yi sabuwar zawiya, an rubuta mata babul fatahi, babul kaza. Yadda tun da malami ne mutafannin sufi, ya ce Allahu akbar, kaga wannan zamu ya kyau, wannan babu na buɗi, wannan babu arziki, wannan babu kaza. Sai da aka yi abin da ce to yan uwa, salamu alaikum, Shehu Ibrahim ya faɗa mana wata magana. A lokacin muna ganin dai hikima ce da basira irin ta manya, amma yau gashi muna rigima da su Malam Tijjani Usman, mu 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya. Shehu ya ce Nasiru, na ce akar makallahu, Tijjani akar makallahu, duk ya kira mu muna zaune, ya ce ku ba abokan faɗa da juna ba ne, abokan faɗan ku suna zuwa ga sunan, kamar in ce za su fara ran kaza da watan kaza. Ya ce yau gashi abokan faɗan na namu sun fito suna yaƙar tasawufi, suna yaƙan mu, sun ce mana mushrikai. Kaga abin da Shehu ya faɗa ya tabbata. Wannan haka ya faɗa mana. Ban taɓa maimaita wannan magana ba sai yau yadda kuka taro ni. Ba ku san ina zuwa ba, ban gaya muku ba, aka zo aka karrama mu. Ashe mu yan uwan juna ne, yan uwan juna ko na gaskiya ba sa faɗa. Yau ga abokan faɗan mu da ya ce ga sunan sun zo suna faɗa da mu. To da wannan na cika. Don haka Mu ba abokan faɗan juna ba ne, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faira Ibrahimiyya, dukkan mu bare kusan mu duk masharabi guda ne. Shehi na, malami na, Shehu Muhammadu Sani Lawal, mutumin Kano ne, amma duk inda ka bi asalin mashahuran fitattun 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun dangana da shi, sun sha a wajen shi, saboda shi Allah shi bai san kowa ba sai Shehu Ibrahim, bai san komai ba sai kira ga Shehu, bai san komai ba sai faɗin abin da zai sa ka so Shehu in ka bi. Domin me? Allah ma ya faɗa a so annabi, wasu sun ƙi. Ɗungurungun mahalicci kenan. Sahabbai sun yi kira a san annabi, har yanzu akwai waɗanda ba su san shi ba, ba su yarda da shi ba. Don haka ba mamaki in dai ka bi abin da Shehu Sani Awulu ya faɗi, dole ka zama masoyin Shehu, dole ka zama mai hidima ga Shehu, dole ka zama wanda ya sallama ma Shehu. Amma bai zama dole ba kowa ya zama. Amma ina iya ƙyarga mutum kaza waɗanda na san masharabin su kenan, wasu na ji a bakin shi, wasu na ji a bakin su, wani na gani tare da mu akai, tare da ni aka yi, wasu na sani, amma ban faɗin kowa ba. Ina son in zubar da martabar wani ba, don ba ni na bashi ba, Allah ya bashi. Abinda Allah ko ba mai iya shafe shi, ni ma wanda ya bani nan ba mai iya shafe ta, komin kankantar ta a wurin Allah. Ko ne fassara ta ko fahimta ta, ba wata daraja ƙaya ƙarama, duk daraja daraja ce. Kamar yadda aka tambaye Shehu Ibrahim ismillahi al'azami, annabi sai ce al-asma'u kullaha a'zamiyatun. Ani wuri na ba wani ismillahi al'azamu da wani ismillahi al'asagaru, ni wuri na sunayen Allah manya ne. Ehe, to haka ne wurin da daraja mai daraja ɗaya, mai biyu, mai huɗu, mai 10, wuri na duk daraja ce. Wanda bai da ko guda ne mara daraja, da wuya kuma a samu wanda baya da ko guda. So saboda haka in Allah ya baka aka yarda, in ya ba wani kai ma ka yarda. Don rashin yarda ka bai sa Allah ya ɗauke, don bai yi shawara da kai ba kafin ya bashi. Amma duka mu mun san kanmu. Yanzu akwai wanda zai ce zai ja da Shehu Dahiru Usman Bauchi? Babu. Yanzu mu in mun ce sanda ma ka taso ga abin da aka yi, ga abin da aka yi a hajjin da nake gaya muku mun yi da Shehu, mu 49 ne, 49. Amma yanzu nan Najeriya ina tsammanin saura mu biyu daga ni sai shi. Duk Allah ya karɓi ransu bayan mutane da yawa. A Mauritania ba na jin da sauran mutum ɗaya waɗanda aka yi hajjin da su. A Senegal nan ne kaɗai zan iya ƙirga muku, akwai Ahmad ɗan Halifa yana ciki, akwai Muhammadu Sise yana nan yanzu shine na'ibi na limami, akwai Ahmed Mustapha ɗan Shehu Abdullahi Inyas, akwai matar Shehu Ibrahim Inyass Zainab Cham tana nan. Yawwa, huɗu kenan. Suwa suwa ne suka saura? Na dai san yanzu ran nan na lissafa cikin 48 na saura 11, don Allah ya karɓi ransu. To saboda haka kaga zamani, abin da ke bani mamaki, mutane suna neman ƙarar da abu kafin Allah ya ƙarar da su. In an bari ko menene, duk wani abu tsoho yanzu da sabo ne, ko ba haka yake ba? Tsoho a kwana a tashi, komin daɗewa mutum zai rasu. Saboda haka to menene gaggauta a ga wani ka ce za ka kashe wani ko ka ce za ka yi wani abu? Menene dalili? In ka bar shi kawai zai zo ya mutu, dole ne. Abin kuma da zai yiwu bai kamata ba gaggauta shi, don ko ka gaggauta Allah ba zai ba. Me yasa Allah ya faɗi cewa idza jaa ajaluha la yu'akhiru wa idza jaa ajaluha la yu'akhiru sa'atan wa la yastaqdimun? In kwana ya kare Allah bai karawa, in bai kare ba bai ragewa. Don ka ce Allah ya kashe wani, sai in ka yi mawafaka dama da nan zai mutu, ka je kana hura hanci kai ka kashe shi, ba kai ba ne. Ba mai iya kashe kowa, ba mai iya raya kowa sai Allah. Duka mawa ke son mutuwa? Ba mai so. Amma ana mutuwa koko ƙwarai. Me yasa ake zuwa asibiti? Don ka a mutu. To har likitoci suna mutuwa.
Wani lokaci ma asibiti likita zai ce a koma gida. Me yasa? Idan ya ga ba rayuwa. Da saboda haka ina son mu riƙa ban ma Allah hukuncinsa kamar yadda yake. Idan mun bari mun yi gaskiya, in mun ƙi bari mun yi shirme, ba abin da zai gudana sai abin da Allah ya yi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.